An ƙaddamar da ofishin yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar kujerar majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina da wasu matasa suka buɗe. A ranar Litinin 17 ga watan Goma shekara ta 2022, ɗan takarar Hon. Sani Aliyu Ɗanlami ya jagoranci ƙaddamar da buɗe ofishin a unguwar Abbatuwa da Jan Bango da matasa na yankin maza da mata suka buɗe domin yaƙin neman zaɓensa. Manufar matasan na buɗe wannan ofishi na yaƙin neman zaɓen domin ya zama masu santar da za su riƙa haɗuwa suna tattaunawa da juna. Gurin su kawai su haɗu ranar zaɓe su ba jam'iyyar APC ruwan ƙuri'u tun daga sama har ƙasa. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da buɗe ofishin, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya gode wa matasan da suka buɗe wannan ofis domin yaƙin neman zaɓensa.
Da ƙannaina da yayyaina da kakannina, mutanen Rahamawa Abbatuwa, mutanen kirki, mutane masu kishi, mutane masu nuna goyon baya. A ina matuƙar godiya akan goyon baya da ake bani a wannan yanki, kuma ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara roƙonku ranar zaɓe da Allah ku yi tokonku da kwalkwataku ku cewa ma jam'iyyar APC ƙuri'a tun daga mataki na ɗan majalisar jiha har zuwa mataki na shugaban ƙasa. Abubuwa na ci gaba da aka kawo a wannan unguwa suna da yawa.
Da Jan Bango.
Allah ya ji kan Alhaji Awali Buba, wanda elder ne a wannan unguwar kuma mutum ne mai kishi. Ba za mu gama wannan taron ba face sadda za mu rihe mun tabbatar mun mai addu'a da sauran iyayenmu baki ɗaya. Alhaji Awali Buba ya taɓa kira na ina ɗan majalisa, ya ce yana roƙo na dan Allah da Annabi a ba in sai gas wanda za a ba wannan unguwa ruwa. Bayan na sai wannan gas, aka fara ba da ruwa da shi da 'yan kwamitin shi wanda duk na gansu nan wuri nan. Na ce ya kamata mu zanna mu yi wani tsari wanda zan je in roƙi gwamnati a rinka ba da wannan gas ɗin a wannan unguwai don jama'a su amfana da ruwan sha. Wanda wannan zaman meeting da muka yi da shi da 'yan kwamitin shi, suka ce ba Abbatuwa ba ce kadai, akwai Tudun 'Yan Lihida, akwai Sabon Unguwa, akwai Sabon Unguwa Tudun Matawalle, suna roƙon haddana a sa. Wanda na ɗauki wannan koke na je na gaya ma mai girma gwamnan jihar Katsina, wanda ko mai girma gwamnan jihar Katsina ya sa wannan abin a cikin tsari na gwamnatin jihar Katsina, wanda har gobe ana ba da ruwa a wannan unguwannin. Wanda su Alhaji Awali Buba da 'yan kwamitin shi su suka assasa wannan abin ƙarƙashin jagoranci na.
Shi ma a nashi jawabin, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abu Albaba, ya bayyana Honorable Sani Aliyu Ɗanlami a matsayin ɗan siyasar da yake zaune a cikin mutane, yake kuma jibantar al'amuransu.
Halin da yake ciki lokacin da yake majalisar tarayya, ya duba ya ga irin a wannan lokaci abin da ya matsa ma mutane matsaloli na wutar lantarki. A wannan lokacin transformer mai sunan transformer, ni dai ban iya lissafa irin wanda na san ya kawo a garin Katsina. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? A yanzu maganar da muke ciki, transformomin nan muna da buƙatar su. Ita hatta ita wannan unguwar da kanta da muke magana tana da buƙatar transformer nan. Jama'a, kun samu? Kun samu? Abinda nake so ku fahimta, abinda nake so ku fahimta, ƙoƙarin da ake yi a ƙoƙarin a gyara waɗanda ke akwai ne, amma dai irin waɗannan tallahin da ya samo mu a gwamnatin tarayya lokacin da yake ɗan majalisar tarayya na transformomin nan, ni dai ban ga irin su ba har yanzu. Muna roƙo mu ƙara bashi wannan dama. Irin wannan koken sai dai mu ce a aje sabuwa can, a aje sabuwa can, a aje sabuwa can, can 300 ce a sa musu 500, can wurin ba su da ba ko ɗaya, a kai sabuwa. Idan muka ba shi wannan dama, na tabbata in Allah ya so yarda za a cimma nasara ƙwarai da gaske.
Ita ma a nata jawabin, shugaban ƙungiyar matan Abbatuwa da Jan Bango, Malama Zainab Jan Bango, ta bayyana cikakken goyon bayan matan yankin su ga jam'iyyar APC. Za su tashi tsaye su jajirce su ba jam'iyyar APC ruwan ƙuri'a a babban zaɓe da ke tafe da yardar Allah.
Mai kishin talaka, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami, kuma Abbatuwa tashi, kuma muna tare da shi Yadda yake taimakawa mata da marayu da gajiyayyu da 'yan gudun hijira. Don haka muna tare da Honorable 100%. Na tashi ce APC! APC!
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban matasan Abbatuwa da Jan Bango, Malam Abdullahi Alkasim, ya yaba ma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami akan ayyukan ci gaba da ya gudanar a yankin nasu.
Gode ma Allah da Allah ya bashi nasara ta zama ya ce primary election na jam'iyyar APC, ya zama halattaccen ɗan takara. Ina so in ba mutane albishir abin da ban sani ba, kaɗan daga wasu abubuwa da mai girma Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya assasa, ya bi ba dare ba rana, ya tabbatar sun an bada su a wannan yanki.
Daga ƙarshe Malam Abdullahi ya ce za su tashi tsaye su jajirce su tabbatar da nasarar ɗan uwansu da sauran 'yan takarar na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023 da ke tafe, tun daga sama har ƙasa, da yardar Allah. Ɗaruruwan matasa maza da mata da dattawa ne na yankin unguwar Abbatuwa da Jan Bango magoya bayan Honorable Sani Aliyu Ɗanlami da jam'iyyar APC suka yi dandazo yayin buɗe ofishin. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.